Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa kamar haka. Hakan na ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu kusan kowane lokaci idan mun ɗora daga nan Muryar Arewa TV. Ku zo wato ƙasashen Turawa, ko kuma ce ku zo ƙasar Turai. Idan Allah ya kawo ku ƙasar Turai, za ku tabbatar da in girma da girmama tare da jajircewan da iyayenmu suka yi wurin ba mu tarbiyya, cewar mijin Baturiya Suleiman. Mai shekara 27 wadda ya auri wato 'yar shekara 40 da 'yan kai, Baturiyar nan 'yar asalin Amerika, ƙasar Amerika, Washington. Jaridar Rariya ita ta wallafa wannan labarin a shafinta na Facebook, yayin da Suleiman ɗin ya yi tsokaci da kuma kalan yanayin yadda ya ga rayuwa take kasancewa da kalan baɗala da irin yadda ake rena iyaye a ƙasashen Turawan da kuma yadda aka ɗauki 'ya'ya kamar ba suna rayuwarsu yadda suke so, suna kuma wato wulaƙanta iyayensu gami da ma wasu abubuwa na asha da kaico da 'ya'yan ke yi wa iyayensu. Wannan abin ya wato ɗauki hankalin Suleiman matuƙa. Ya yi matuƙar kuma ba shi mamaki bisa ga yanayi da kuma abubuwan da ya kalla na yadda wato 'ya'yan na Turawa suke ga iyayensu. Hakan ne ya ɗauki hankalinsa har yake cewa ku zo ƙasar Turai ku kalli yadda wato ake ba da tarbiyya. Hakan zai sa ku tabbatar da cewar lallai iyayenmu ba ƙaramin ƙoƙari suka yi wurin ba mu tarbiyya ba. Kaɗan daga cikin tsokacin masana da kuma wato sanin yanayin wato rayuwar Turai sun yi bayani game da cewar fashin baƙi a game da wannan maganganun nashi. Magana ce guda ɗaya amma tana da harshe kala-kala. A gefe guda sun yi bayani cewar lallai tabbaci ne ya tabbata a game da yanayin da rayuwarsu take kasancewa na Turawa. Kai tsaye ɗa zai iya ƙaran mahaifinsa kuma ya kai shi kotu a yanke masa hukunci, kuma ko da ma uban ya yi masa abun da bai dace ba, kai tsaye ɗan na iya ƙaran uba kuma a yanke uba hukuncin da ba ka tunani. Idan ma cutansa ya ko wani abu a yadda su suke faɗa, kai tsaye ɗa zai iya ƙaran mahaifinsa kuma da ƙarshe kaga an sa uba a cikin wani hali na ni'yasu. Idan ya kama kuɗi ne ma sai an ci taransa an ba wa ɗansa. Wata kalar rayuwa da ake kamar rayuwa ce ta dabbobi wadda babu hankali da tunani a ciki, ga mai tunani ke iya gane hakan. Sai dai wadda ya ɗauki rayuwar tasu rayuwa ce abar sharholiya, abar jin daɗi, shine zai tunanin wannan rayuwar abar koyi ce. Amma dukkanin mai hankalin da ya nazari bisa tunani da kuma hangen kalar rayuwarsu da na 'ya'yansu, Bahaushe ya ce wato ganin buzu a masallaci ya ishi wato tinkiya, ko kuma ya ishi ya sa tinkiya ko rago yin hankali da taka tsantsan da duniya. Shi dai abubuwan da ya kalla ne suke faruwa a ƙasar ta Amerika ya sa ya yi wannan bayani. To dama Allah ɗaya gari banban. Haka rayuwar kowace ƙasa yake tafiya. Idan da za ka yi bincike a cikin yanayin duniya, kai tsaye idan ka duba rayuwar wasu, abun ne zai matuƙar baka mamaki, ka ji kanka ya ɗauki zafi. Yayin da in ka duba taka rayuwar kuma, idan za ka auna da wadda kake tunanin wayayyu ne, sai ka kai ne ma wayayyen ta fiska kuma na wayewar duniya ma, ba ma wayewa ta addini ba. A zamanance, a duniyance, idan ka duba rayuwarka ta ɗan Najeriya kuma ɗan yankin Arewa, hakan na iya tabbatar maka da cewar kai wato jajirtaccen wayayye ne, ba wayewa ake magana ta yanzu ba, tun da can kakanni da wayewarsu. Mu yanzu kawai ɗorawa muka yi, kuma mu yanzu ne mu ne muke ƙoƙarin cire abun da kakannin suka bar mana domin muna hangen wata gwaggwaɓar tunani wadda ba ta da kan gado. Suleiman da ya yi bayani kuma bayanin nasa ya jawo cece-kuce matuƙa gaya. Kafatanin al'umma sun yi matuƙar mamaki, wadda ba su sani ba, wadda suka sani kuma dariya da murmushi suka yi gami da shi, sai yanzu ya san da hakan yake faɗa. To kusan dama kowane abu haka ilimi yake. Kuna samun wannan rahoto ne daga nan Muryar Arewa TV, wannan tashar taku ta Muryar Arewa TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna buƙatan ka danna mana subscribe don Allah. Idan kuma ka taɓa zuwa, ka danna mana alamar like, muna godiya.